Aikin umra da Momee Gombe ta halarta a ƙasa mai tsarki a wannan azumin da muke ciki na wannan shekara ya ƙara bayyana tauraruwar ta Momee Gombe, inda aka hange ta a ƙasa mai tsarki, musamman a harami da sauran wuraren ibada, tana cancalewarta, tana ɗaukar hotuna tana sakawa a kafafen sada zumunta, wanda ya sa tauraron ta ya ƙara ɗagawa da ɗigo 7 akan yadda yake a baya. Masu gani da ido sun bayyana irin yadda farin jinin Momee Gombe ya ƙara karɓuwa, musamman a wurin al'umma, ciki kuwa har da Larabawa da ma na ƙasashen waje daban-daban. Muna ɗauki da ƙarin bayani dangane da wannan tauraruwar ta Momee Gombe da ta ƙara haskawa a cikin wannan azumin na watan Ramadana. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Sanin kowa ne tun bayan rikice-rikice da suka barke tsakanin Momee Gombe da kuma Mai Bakin Kes, inda har aka yi mata ƙazafa mabambanta, ta ɗan daina posting na abubuwa akan manhajojin TikTok da kuma Facebook da Instagram. To fa yanzu Momee Gombe ta dawo kan aiki wurin nishaɗantar da mabiyanta na TikTok, inda a kowace safiya take ɗaura sabon bidiyon ta a ƙasa mai tsarki inda take gudanar da aikin umra. Bidiyon da ya fice ya kuma samu karɓuwa a kafafen sada zumunta ya bayyana cewa tauraron Momee Gombe ya ƙara haskawa a cikin wannan azumin watan Ramadanan da muke ciki. Yanzu haka dai Momee Gombe ta ƙara samun karɓuwa wurin mutane da dama, musamman na Najeriya da ma har ƙasashen waje, ciki kuwa har da Larabawa. Momee Gombe ta samu wannan karɓuwar ne sakamakon haƙurin da ta yi lokacin da ake ta zarge-zarge a kanta da kuma juriya, inda yanzu Allah ya mayar mata da ɗaukakar ta kai tsaye a cikin wannan watan namu na Ramadana. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lahiya.